An ce ka ce.
A karan farko dai tun bayan nutsewar shi cikin fadar shugaban ƙasa, Bola Ahmad Tinubu ya amince ya rungumi maganar tattauna da 'yan jaridu don tattaro bayanai ga 'yan Najeriya. Da daren wannan rana ta Litinin ya zama ranar farkon da aka shugaban ƙasan ya amince da wannan tsari kuma ya fara shi. Sai da kuma manazarta sun riga sun nutse cikin kasafin kuɗin Tinubun da ya tura gaban majalisa. Musamman da ya ganin akwai ma'aikatu guda 10 da kowace ta samu kaso da ya haura naira miliyan dubu sau dubu sau dubun da ake ta tataɓurza. Yayin da ɓangaren tsaro kuma ya rungumi kusan naira miliyan dubu sau dubu sau 5,000. Duk ko da yake an ji ministan tsaro na cewa ai an riga an fatattaki lakuranan da suke tada kayar baya a yankin arewa maso yammacin wannan ƙasa. To shin ko ina za a tunkuɗo nan tarin tilin kuɗi har kusan tiriliyan 5?
A ƙashin kasa dai alƙalin ma na barbaje bajen baje kuɗaɗe cikin kasafin kuɗin 2025 na fadar shugaban ƙasa da majalisar tare ƙasar nan ya sanya ƙungiyar kacaci da rashawar sarrafa tabla tana tabbatar da cewa ya dai kamata a rage wannan almubazzaranci. Salida shi Wazirin Adamawa ke tabbatar da cewa wannan kasafi fa babu wani alamu na zai magance matsalolin tattalin arziki.
Duk da dikirkirewar da wasu gidajen mai suka yi a kan farashin mai naira 1,000 zuwa saman da har yanzu ba sauke ba, duk da sauke farashin mai na Dangote. Yanzu dai kamfanin Kamfato Man tare Najeriya ya zabge farashin man a babban birnin tare Abuja da Ibadan. Yayin da kamfanin MRS da ya kulla alaka da kamfanin Dangote kuma ya zabge farashin da bai ma kai na kamfanin Kamfato Man ba. Tuni ma aka ji ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa mai na gaya wa 'yan Najeriya cewa su sha kurumin su cikin wannan mako kawai kowane gidan mai ma zai zabge farashin, zai yi ƙasa da naira 1,000. Ko da yake kuma duk da haka matatan mai ta Fatakwal da ta fara aiki ta ɗauke, an ga ta dawon da aka fara tantama game da ingancin gyaran da aka ce an yi.
Bayan hargitsi da turereniya sailin raba abincin na kyauta da ya sanadiyar sarautar a Nigeria, Peter Obi na Labour Party ya soki lamirin da cewa rashin tsari ne tattalin arziki da gwamnati ta kurma Nigeria a ciki. Da tuni fa da shugaban kasan ke zambar ma cewa Peter Obi fa ya saba siyasantar da kowane lamari. Amma tuni fa da shugaban kasan ke cewa za ta bai wa 'yan Nigeria mutum miliyan 75 naira 25,000 kowannensu.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Ka wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Litinin na 396. A ƙarshe dai, kamar yadda ta saba bisa al'ada, gwamnatin tare Najeriya ta sanar da duniya cewa ta ware ranakun Laraba 25 da kuma Alhamis 26 ga wannan wata na Disamba da muke ciki a matsayin ranakun hutun Kirsimeti, a yayin da kuma ranar Laraba ta makon gobe da za ta kasance 1 ga watan Janairu kuma aka ba da hutu a matsayin hutun ranar sabuwar shekara. Ministan harkokin cikin gidan tare Najeriya Tunji Ojo ya jaddada wa 'yan Najeriya cewa shugaban ƙasa yana fata za su sha wannan shagulgulan biki na hutu da aka bayar a ƙarshen shekara da kuma Kirsimeti ba tare da tada tangarɗa ba, domin tabbatar da an ƙara rungumar zaman lafiya a wannan ƙasa. Zaman lafiyan kuma shi yana neman ɓarewa tsakanin gwamnatin tarayyar Najeriya da kuma gwamnatin jihar Edo, duk ko da ke jam'iyya guda ne. Domin kuwa duk da irin daddagen da aka ji ministan shari'ar tarayyar Najeriya na yi cewa haramun ne kaɗa an korar da gwamnan jihar Edo ya yi wa shugabannin kanukomi guda 18 na jihar Edo. Jihar Edo ta daddage cewa ai ministan shari'ar tarayyar Najeriya bai da dalilin tsoma baki a jihar Edo, kuma ai ƙananan hukumomi suna ƙarƙashin jiha ne. A sauraka jihar na da ikon ganin ta mantare su. Jigajigan jami'an gwamnatin jihar Edo aka hanga wani rana ta Litinin a wata kafar talabijin suna tabbatar da duniya cewa hukuncin Babbar kotun jihar Edo da ce a mai da waɗannan shugaban hukumomi guda 18 da aka ce an tumɓuke, da kuma kalaman ministan shari'ar tarayyar Najeriya cewa haramun ne tumɓuke shugabannin ƙananan hukumomin da al'umma suka zaɓa, wasu abubuwa ne da za a iya kallon su a matsayin kutse, domin ya kamata a cewar jami'an gwamnatin Edon a bar Edon kawai ta yi mulkin da ta ga dama akan ƙananan hukumomin domin suna ƙarƙashin ta ne. Game da irin zamiyar zuƙewar da 'ya'yan jam'iyyar Labour ke yi a Najeriya cikin da aka zaɓa akan kujeru daban-daban kuwa, tsohon darakta janar na gangamin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ta Labour, wato Peter Obi, Dr. Doyin Okupe aka hanga ya bulle na ga duniya cewa ai dole ne 'ya'yan jam'iyyar Labour su dinga zamewa suna barin jam'iyyar, domin a cewa shi dama jam'iyya ce da aka yi a tara a taran ganin an karɓi mulkin da ya ce ba ta da tsari baki ɗaya. Okupen da ke cikin gaggan jam'iyyar da suka fara zamewa wajen ficewa ya ce 'yan majalisar nan da aka sun fice kwanan nan sun buga lissafi ne suka hangi ba mafita a ita jam'iyyar Labour, domin har yanzu akwai rikita-rikita kuma jam'iyyar bata riga ta baza rassa a ko'ina a ƙasar nan ta yadda za ta iya ci gaba da dafe murafin iko ba, shi sa suka ƙara gaba. Har ma an ji Doyin Okupe na cewa a gaskiyar magana hatta na shi kanshi ɗan takarar shugaban ƙasa zaɓen da ya gabata, Mr. Peter Obi, zai iya zamewa ya bar jam'iyyar domin ya riga ya lakanci ta riga ta samu na ƙasan. Da cewar Okupe, ai Labour ba za ta ƙara tasiri irin abin da ya faru a baya ba, saboda ka dole ne kowa ya kama gaban shi nesa da ƙofa idan dai ana neman mafita. Mai yiwuwa neman mafitar kuma amma ta aje tarihi ce ta sa gwamna Ahmadu Umaru Fintirin jihar Adamawa ya tsaga wasu sabbin masarautu a jihar, inda aka hangi gwamna a wannan rana ta Litinin yana sanar da tsago wasu sabbin masarautu guda bakwai, da ya ce guda huɗu daga cikin su sarakunan su za su samu daraja ta biyu, yayin da sauran kuma za a ba su daraja ta uku, da ya ce wannan zai taimaka ne wajen tabbatar da an fitar da tsari ta tsarkake dukkanin tsamun tsaro a matakai, ba sai an tattaro an zo gurin sarki guda ɗaya ba. Sai dai shi takwaran gwamna Ahmadu Fintirin jihar Adamawan a jihar Sokoto, gwamna Ahmad Aliyun jihar Sokoto, gaya wa duniya yake cewa ba wani abu ya sa ya jawo hankalin dukkanin kwamishinonin shi a jihar cewa su dukufa wajen sa ido akan bibiyar ayyukan da aka riga aka bayar na kwangiloli ko ina a faɗin jihar don tabbatar da an kawo ci gaban al'umma ba, illa kuɗin al'umma ne ake amfani da su wajen ganin an rattaba ayyuka ko ta ko ina a jihar Sokotawan. Da gwamna Ahmad Ali ya ce wajibi ne kawai dukkanin kwamishinoni, tun da dai kula ake da dukiyar al'umma, su saka idan ganin dukkanin ayyukan da za a yi an yi masu inganci kuma an yi su akan lokacin da aka kayyade. Yana mai zanen zayyano wasu manyan makarantu guda 11 da ya ce rankata kafatanin makarantun ya ba da umarnin a gyara su, a fasalta su fasali irin na zamani, sannan kuma a gyara gidajen wasu malamai guda 25 ɗin da gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto ya ce wannan dai shine abubuwan da gwamnatin ta tasa a gaba wajen ganin an rungumo roman dimokuraɗiyya ga al'ummar da dama su ake mulka. Maganar lura da jama'a da ake mulka kuma ta jawo hankalin ɗan masarjan tare Najeriya, Sanata Ali Ndumen, da ya ce dole ne a ƙara gaya wa duniya cewa ƙudurin dokar harajin da ake magana fa ba wai kawai 'yan arewa zai wahalar a Najeriya ba. Saboda a cewar Sanata Ali Ndume, idan dai aka amince da wannan dokar haraji, to babu wani maganar sashi, duk wani talakan Najeriya ko mutanen da ke da matsayi matsakaita za su sha muguwar wahala saboda tsare-tsaren harajin zai tsananta rayuwar. Da Ali Ndume ya ce ba magana ce ta arewa da ake ta jifantar cewa wai ta zama cima zaune ba. Yana mai cewa ko ma me zai faru, a daina yi wa arewa gani gani domin maɗaukakiya ce, Allah ya bata tarin tilin arziki. Ita kuwa gwamnatin tare Najeriya ta ga ana ta rasa rayuka wajen rabon kayan tallafi, ga wa duniya take cewa idan ana son ganin an tsira nan gaba idan za a raba kayayyakin abinci ko kayan tallafi ga 'yan Najeriya, to akwai tsare-tsare da ake bi wajen tabbatar da an kiyaye a gayyaci dukkanin masu haɗaki. Da cewar ministan ayyukan jin kai na gwamnatin tare Najeriya, Farfesa Nentawe Yilwatda, dole ne a gaya wa duniya cewa rabon tallafi yana buƙatar a yi rijista wanda za a baiwa tallafin, kuma a jawo jami'an 'yan sanda da sauran wanda za su kula wajen tabbatar da ba halaka rayuka ba.
Na Najeriya da ya hango gwamnatin tarayyar Najeriyawa tana ba da shawari wa masu tallafawa Najeriyawa da ke fama da yunwa da ɗan abin da za su sanya a baka cewa a rinka bin tsari da tattago masu ruwa da tsaki, ya so a ba da abincin amma sannu a hankali a yi tsari. Ta yi alamu dai ke tabbatar da cewa ba za ku janye yunwan nan daga Najeriya ba kenan. Domin in gwamnati ta samar da yanayi da Najeriyawa za su ja kul'a siddan, ba su da dalili na ture rediya domin karɓan marori. Amma da ga sanarwa ɗan Najeriya ya ce to Najeriya ba ranar daina buɗan kul'an nan. Tunda dai ga gwamnati na cewa masu rabo su yi rabonsu, amma dai a yi tsari ne wurin rabawa Najeriyawan ɗan abin da za su ci. Kar a A basu su yi ta turereniya, ƙarshe a rinka samun salwantar rayuka kamar yadda ya faru nan. Da Najeriya ya ce to koma dai menene Najeriya ya kamata wa hankalatu wa luratu, tunda tsarin nana dai gashi an tabbatar muku da cewa ba ƙarau ba, za a ci gaba da shiga ta bahuwan nana da baɗan neman kula da kulayi. Dabara dai ya ragai ga mai shiga rijiya, ji ɗan Najeriya, ruwan ba tsaye.
Game da ƙudurin dokar harajin da Tinubu ya tura wa majalisa kuwa, mai sharhi a kafafen labaru a jihar Kaduna, Malam Awwal Yakub Baban Yara ne ya ce lokaci ya yi dai a gaya wa al'ummar Najeriya matakan da ya kamata su ɗauka domin tabbatar da sun tunkuɗe wannan ƙuduri da ya ce zai takura wa talakawan wannan ƙasa.
Dole ne gwamnatin tarayya ta ba al'umman ƙasa daman da tsarin mulki sashi na 14 ƙarƙashin sashi na 2 ba ya ba su na cewa al'amuran mulkin su dole a riƙa tuntuɓan su kuma ana yi da su. Saboda haka ɓangaren zartarwa da ya kawo wannan ƙuduri dole ne ya janye shi, ya buga kundin nan a zagaya da shi, akwai ta kai kwafi kwafi jihohi, sako sako, lungu lungu, jama'a su takara na wannan kundi a dawo da shi. Sannan su kuma wakilanmu ya kamata su sani cewa ba wakilan ra'ayinsu ba ne, wakilan ra'ayoyinmu ne. Don haka nan kuma a cikin abin da ake ba su ko na alawus ma akwai kuɗin da ake ba su don su riƙa zagayowa mazaɓunsu su ji ra'ayoyinmu. Saboda mun kuma lura cewa ba ya zuwa yanzu dai mu da muke nan ɓangaren ba mu ji sanata guda ɗaya da ya taron jin ra'ayin jama'a ba, ba mu kuma ji ga sanata da ya fito ya zo ya kawo kanshi wani gidan rediyo ya ce jama'a su kira waya ko su zo da kansu su gaya musu ra'ayi, su gaya mishi ra'ayinsu don ya ɗauki wannan ra'ayi ya tafi da shi majalisa ba. Don haka nan muke ganin cewa ya kamata kamar yadda aka yi jefa ƙuri'a na zaɓen shugaban majalisar dattijai a buɗe, aka ga inda kowa ƙuri'an shi ta karkata, kowa ya san sanatan shi wa ya zaɓa. To shi ma wannan haka muke so a yi, ba mu yadda a yi shi abu a rufe ba. A jefa ƙuri'a a sarari mu san wani sanata ne na wace jiha na wani mazaɓa ya yanke goyi bayan wannan ƙuduri, wanne ne bai goya ba.
Amma kamar su majalisar dattijai suna magana yanzu ra'ayoyin mutane kawai za a je, in mutum yana da damuwa sai dai ya zo ya kawo ra'ayin shi a zaman jin ra'ayoyi.
Abinda muka ce shine ita majalisar dattijai ba ita muka zaɓa ba, mun zaɓi sanatan mu ne. Wannan bai ɗauke ma sanatan mu ya dawo mazaɓan mu. Misali shine mu a mazaɓan sanata na ɗaya a Zaria mun shirya taro da ni ɗin nan Awal Yakubu Yara da wasu, mun shirya taro muka kira 'yan takara na duka jam'iyyu na sanata da na wakilai, muka ce da na jihohi, muka ce su zo mu gaya musu yadda muke so su mulke mu. Kuma sun zo taron nan, kuma mun yi taro da shi, mun gaya mishi ba mu yadda ya yanke hukunci a irin waɗannan abubuwan sai ya zo ya yi taron jin ra'ayoyinmu, sannan ne zai je ya faɗi abin da muka ce in an fitar da makasudin bayan taro. Kuma ya zuwa yanzu bai yi ba, saboda haka bai da ikon zuwa ya ce eh ko a'a, muna jiran shi har yanzu. Duk kuma sauran al'ummar Najeriya musamman na arewa muna ba su shawara cewa su tuhumi sanatocinsu da 'yan majalisar wakilansu. Baka tura wakili ya je ya faɗi ra'ayin shi, yana da fahimta a matsayin shi na ɗan ƙasa da ake mulka, amma zuwan shi majalisa dan fahimtar mutanen mazaɓan shi ne ba fahimtar shi ba, dan ra'ayin mutanen mazaɓan shi ne ba ra'ayin shi ba. Saboda haka lokaci yayi da jama'a ya kamata su san me ake nufi da wakili, kuma wakili ya san cewa jama'a sun fahimci me ake nufi da wakilci, domin shi ne ke sa ake saka ya ƙofa abubuwan da ke faruwa ya faru, irin abin da ya faru a farkon zangon wannan demokradiyya na 1999 zuwa yau. Domin in ba manta ba, sanatocin mu na arewa suka ba da dama aka shigo da dokan nan na kashi 13.5%, wato na abin da ake ce ma 13% derivation, wanda sanatocinmu ne suka mara mata baya, har abin ma ya sa shugaban ƙasar lokacin yake mamaki cewa an arewa za su bari ai musu wannan wakaci tashi. Saboda haka yanzu ya kamata a ce mun yi haihuwa ɗaya, mun fahimci illan zira mu wakilanmu ido. In wakilanmu sun gaza wurin tabbatar da cewa ba a cutar da mu, an musguna mana, an tsananta mana ba, to ya kamata mu gwada musu, mu jira su a madakatan zaɓe a 2027, mu yanke musu hukunci na irin yankan kunkurun bala.
Malam Awwal Yakub Baban Yara kenan lokacin da yake ci gaba da fashin baki a cikin shirin Rana Mudin Aiki na gidan rediyo Nagarta, inda ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa wajibi fa 'yan majalisar su su zo su ji ra'ayoyinsu game da ƙudurin dokar haraji. Idan kuma suka yi gangancin gabza hannu akan wannan doka, to ya kamata talaka ya ɗauki mataki a ranar zaɓe.
To sai dai a gefe guda ta aliki da madai barbaje bajen baje kasafin kuɗin 2025 da shugaba Tinubu ya girke gaban majalisa da ne sanya Wazirin Adamawa. Ya bila yana tabbatar da cewa da ya baka ce ya rairaye wannan kasafi. Kuma babu abin da ke ciki illa ja kwaɓa, kuma babu wani tsari da aka kulla a ciki da zai farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya.
Magana ce dai ta cewa ana nan a yarkitacciya. A cewar Wazirin na Adamawa dai, babu yadda za a ce a hali da yanayi da 'yan Najeriya ke ciki, amma ce babu wani tsari da gwamnati ta ɗauka da ma dai matakai na tabbatar da ganin cewa ta fitar da 'yan Najeriya daga hali da suke ciki na matsin tattalin arziki. A cewar Wazirin Adamawa dai, magana na dankaro 'yan Najeriya bashi na naira miliyan dubu sau dubu sau 13,000 alamu ne da ke nuna cewa gwamnatin bata riga ta shirya na tabbatar da ganin cewa ta raba 'yan Najeriya da gwamnatin ta da bashi ba. Shi ya sanya gashi nan a kasafin za a biya bashi ne na naira miliyan dubu sau dubu sau 15,000 da miliyan 800,000, wadda yana daidai da kuɗin ayyuka na dindindin naira miliyan dubu sau dubu sau 16,000. Wazirin Adamawa ya ce bashin da za a biya ya fi kuɗin da aka ware wa kasafin fannin tsaro, fannin ayyukan more rayuwa, fannin ilimi da fannin lafiya duka idan ka haɗa su. Da wannan, a ce Wazirin Adamawa dai, alamu ne da ke tabbatar cewa ba a yi shiri na ceto 'yan Najeriya daga hali na ba'i da suke ciki ba. A cewar Wazirin Adamawa, haraji da ake biya na VAT da ake biyan kaso 7.5. Yanzu ba gwamnati cewa take yi sai an kai wa 'yan Najeriya kaso 10. Tuni ma dai ita a gefe guda ƙungiyar yaƙar caci da rashawa ta SERAP ta ɓulla tana tabbatar da cewa da sakal irin wannan kurma kuɗi a kasafi da aka yi fadar shugaban ƙasa da majalisar tarayyar ƙasar nan. SERAP ɗin ta ce fa ya zama wajibi ta kirayi fadar shugaban ƙasa cewa ta sassabe waɗannan kuɗaɗe da ta tila su. Daraktan watsa labarai Kolawole Oluwadare na ƙungiyar ya ce wannan kasafi ya saɓa wa kundin tsarin mulkin 1999, domin dai ya hana almubazzaranci da ma dai kashe kuɗaɗen Najeriya ba bisa ka'ida ba. Da yanzu dai gashi nan majalisa kawai ta jefa wa katadara miliyan 344 da miliyan 850. Sai da tafiye-tafiyen shugaban ƙasa da mataimakin shi na cikin gida da ƙasashen ƙetare zai laƙume naira miliyan 8,000 da miliyan 740. Maganar sayo kayan abinci na fadar shugaban ƙasa kuwa naira miliyan 500 ne da 46. Sai kayan makwalashe na ruwa naira miliyan 71 da dai sauran alƙaluma na barbaje-bajen kuɗaɗen da za a kashe su a fadar shugaban ƙasa da majalisa. Da SERAP ne ta ce wannan ya saba sashi na 14(2) ba cikin baka da kundin tsarin mulkin 1999 da aka yi wa buga-buga, da tun wuri da ya kamata majalisa da ma fadar shugaban ƙasar su sake waɗannan kuɗaɗe. Sai dai an hagi fadar shugaban ƙasar tana tabbatar da cewa da ta riga ta yi shiri na baiwa 'yan Najeriya talakawa mutum miliyan 15 naira 25,000 kowannensu. Minista na ɗauni Nentawe Yilwatda ya ce wannan mataki ne da shugaba Tinubu ya ɗauka domin tabbatar da ganin cewa ya rage wa ba'in talaucin da ke damun 'yan Najeriya, da zai rinka musanya wannan naira miliyan 15 a watanni uku uku na wannan shekara. Da za a yi wata 9 kenan ana miƙa wa 'yan Najeriya mutum miliyan 75 waɗannan kuɗaɗe. Domin haka ya rage wa ba'i na hali da yanayi da ake ciki na matsi. A zama wani ɓangare daga cikin shirye-shiryen da shugaba Tinubu yake wurin magance matsalolin talaucin da ke damun wannan ƙasa.
Daga dagar dargar da gargazar kamfanin kamfato man tare Najeriya NNPCL ɗin da ake ganin ya daddage ya tubure ya ki zabge farashin mai kamar inda matatan mai ta Dangote ta yi a Najeriya kuwa. Kamfanin kamfato ma aka hanga yana gaya wa duniya cewa yanzu a zahiri a zagaye gidajen mai ya riga ya zabge farashi, an samu daidaito. Sai dai kuma an ce farashin gidajen man da kamfanin kamfato man ke kaiwa mai kuma an ga sun samu saɓani. Domin a Ibadan ta jihar Oyo an ga man akan naira 950 ne, yayin da a babban birnin tarayya Abuja kuma aka samu ƙarin kusan naira 10 domin ya kai naira 965. Wannan kuma ya saba abin da aka sa rai ganin cewa ɗaya daga cikin manyan dillalan mai a tarayyar Najeriya MRS ya riga ya karya farashin man zuwa naira 935, wato ragin kusan naira 20 tsakanin shi da matatan mai ta tarayyar Najeriya da a da babu wani gidan mai da ya isa ya ba da farashi irin nata, shi yasa take samun dogon layin. Da wannan kuma ya jawo tantama da tababa tare da tafka tabaibayin cewa kasuwa ta fara tsauri. Dama dai kamfanin mai na MRS mai gidajen mai MRS a faɗin Najeriya ya shiga wata yarjejeniya ne da matatan mai ta Dangoten da dukkaninsu Kanawa ne, inda suka kulle yarjejeniyar sai da mai a farashi mai sauƙin da suka amince a sai da man akan naira 935. Yanzu haka kuma rankata kafatanin gidajen mai na MRS a faɗin Najeriya ana Ana sayar da mai ne akan naira 935 ba tare da la'akari da nisan inda aka kai man ba. Har ma an ji kamfanin na gaya wa dukkanin 'yan Najeriya cewa duk gidan man MRS da aka ga mai ya haura naira 935, to a sanar da kamfanin, ga lambar waya nan an baza domin kai ƙararsu, domin wannan an zo da sassauci na da sauƙin da man zai sauƙi a wannan ƙasa. Wannan kuma ya sa da daman gidajen mai su ma sun fara karya farashin da ga gidan man Bobas ya yo ƙasa da naira 1000 a maimakon naira 1,000 naira 50 ɗin da wasu gidaje suke siyarwa. Yayin da ƙananan dillalan mai a tare Najeriya suka ce a gaya 'yan Najeriya a ɗan ƙara haƙuri, a cikin wannan mako da muka shigo za a garan katakafatanin gidajen man wannan ƙasa sun fara sayar da mai a ƙasa na naira 1000 da ake sa rai, domin farashin man ya riga ya ragargazo, kuma waɗanda suke ganin suna da mai a ƙasa ana sa ran sun kusa gama ƙarar da man. Saboda haka cikin wannan mako kawai kowane gidan mai zai saukar da litar. Da ga wasu daga cikin gidajen man sun riga sun fara ƙasa ƙasa da litar ƙasa da naira 1000. Game da matatan mai ta Fatakun da aka ga ta farfado ta fara aiki amma daga baya ta ɗauke sawu kuwa, irin taron dangin dukar matatan man cewa ba da gaske ba ne, dama ta gama gyaruwa shi yasa ta daina aiki, ya sa an ga matatar ta ƙara dawowa a wani rana ta Litinin tana ci gaba da lodi da ke dai babu motoci da yawan da ta fara ci gaba da tace man da a baya ta dakata. Matatan mai ta Fatakwal da ta sha yin alkawari a baya cewa za ta fara aiki sai ta ɗage, sai ko gashi kawai rana ɗaya ta ce ta fara tace man da aka dinga ta taburza tana karyatawa. Har ma wasu jami'an gwamnatin tare Najeriya na cewa ai an riga an yi nisa kuma an kai kashi 90 da ɗuriya wajen tace mai a matatar Fatakwal. Sai ko gashi a makon jiya kawai ɗab an ɗauke kafa, babu aiki kuma babu lodin man baki ɗaya. Kafin rahotanni da kuma caccaka kotu ko ina a Najeriya ta sa aka ga matatar Fatakwal ta dawo a wannan rana ta Litinin tana ci gaba da lodin. Da wasu suka ci har yanzu dai akwai tantama da ta baba game da ingancin gyaran aikin matatar Fatakwal ɗin baki ɗaya.
To sai dai a gefe guda, ganin hargowa da hargitsi da turereniya da ya biyo bayan rabon abinci da ya gudana a wasu jihohi tare ƙasar nan, da ya sanadiyar salwantar rayuka da daman gaske, da dai Peter Obi na Labour Party ya balle na tabbatar da cewa wannan alamu ne na kasawa na tattalin arzikin da ya kamata a ce gwamnati ta yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa ta fitar da tsarin da 'yan Najeriya za su fita daga waba'in talauci, domin dai dukkan wannan turereniya da salwantar rayuka ya biyo bayan rashin tsari na tattalin arziki ne da shi ya guga 'yan Najeriya cikin wannan mamakon talaucin da suke neman abinci ake ture su suke mutuwa. Sai dai tuni da shugaban ƙasa ta ɓala ta bakin Sunday Dare tana tumurmusar Peter Obin da su lamirin kalaman shi da cewa shi fa komai sai ya siyasantar da shi. Ya za a ce kawai 'yan Najeriya sun je sun bi layi domin karɓan abinci kuma tsautsayi ya samu an yi turere ne an tattake wasu rai ya salwanta? Ya haɗa shi da maganar siyasa da maganar tsari na tattalin arzikin gwamnati shugaba Tinubu. Ba daidai ba ne a ce ɗan siyasa ya siyasantar da komai a cikin lamarin jagoranci. Iftila'i ne kaddara ya faru a wurin turereniya da turmutsatsin nan. Amma Peter Obin ya tattage shi yana neman manna shi da siyasa. A Ibadan na Oyo dai rayuka 40 na yara ne ya salwanta. A cocin Holy Trinity da ke tare Abuja kuma mutum 10 suka mutu. Sai Okijan jihar Anambra mutum 17. Dukkaninsu da fafutukansu na tabbatar da ganin cewa sun samu ɗan abinci da ake rabawa, amma ƙarshe-ƙarshe dai aka yi turmutsutsun da aka danne su suka mace. Tuni dai alƙalin ma daga fadar shugaban ƙasan ke tabbatar da cewa dai ta riga ta yi tsari na tabbatar da magance matsaloli da al'ummar Najeriya ke fama da shi na ba'in talauci ta hanyar tsare-tsaren da gwamnatin shugaba Tinubu ta fito da su, waɗanda za su rage irin kaifi da mamakon wawura da talauci yake yi wa al'ummar wannan ƙasa. Cako a gefe guda tuni ma dai alƙalin ma na kutse cikin kasafin kuɗin 2025 kenan da cewa gyaran wani ɓangare na gidajen hutawan fadar shugaban ƙasa, fadar shugaba da mataimakin shi zai laƙuma naira miliyan 6,000 da miliyan 364 da 181,224. Haka zalika gidajen baƙi na mataimakin shugaban ƙasa gyaran shi zai laƙume miliyan 765. Haka zalika wani tarayyar tana shirin karɓan gidajen da EFCC ta karɓa aka kuɗi naira miliyan 1,000 da miliyan 830.
Daga babban birnin tare Abuja kuwa, a karan farko shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu aka hanga yana tare taron manema labaru domin tattauna da manema labarun wani abu makamancin abin da Jonathan ya dinga yi lokacin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan din na shugaban Ƙasar wannan ƙasa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dai bai taɓa tare 'yan jaridu ya tattauna da su irin wannan taro da ake kira media chat a turance ba. Sai ko gashi kawai a yammacin wannan rana ta Litinin, shugaban ƙasa Tinubu na tabbatar da duniya cewa a gaya wa dukkanin kafafen labaru na gwamnati, wato NTA da FRCN, su kama tashar wannan tattauna da aka fara ta tun ƙarfe 9n wannan dare, da nufin ganin Tinubu ya yi tilawa wasu daga cikin abubuwan da aka tasa a gaba, musamman ma dai maganar tattalin arzikin tarayyar Najeriya da tsadar rayuwa da kasafin kuɗin da aka kai gaban majalisa da kuma maganar dokar harajin da ake ta cece kuce. Sai dai kuma har yanzu ana ci gaba da cece kucen akan irin tarin tilin kuɗaɗen da gwamnatin Tinubu ta tunkuɗa wasu ma'aikatan tarayyar Najeriya guda 10 da kowannensu ya samu akalla naira miliyan dubu sau dubu sau dubu ɗaya zuwa sama, musamman dai ma'aikatar kasafin kuɗin tarayyar Najeriya da abin ya baiwa kowa mamaki, domin ita ce za ta iya laƙume ma'aikatu huɗu ko biyar a cikin ma'aikatan da aka hankaɗa wa kuɗaɗe, domin ma'aikatar kuɗin tarayyar Najeriya ta tashi da kuɗi da za su kai naira miliyan dubu sau dubu sau dubu kusan 18, wato tiriliyan kusan 18 cikin kasafin kuɗin naira tiriliyan 40 da ɗoriya. Ma'aikatar kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki tarayyar Najeriya ita ke biye da kuɗin da suka kai naira miliyan dubu sau dubu sau dubu kusan 7. Adadin kuɗin da har tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya gama shugabancin Najeriya ma kasafin kuɗin ƙasar gaba ɗaya bai taɓa kai yawan shi ba. Ita ma dai ma'aikatar tsaron tarayyar Najeriya ta tsagi kuɗin da suka kai akalla naira miliyan dubu sau dubu sau dubu kusan 3, yayin da ma'aikatar cikin gida kuma za ta tashi da naira miliyan dubu sau dubu sau dubu ɗaya da ɗoriya. Jimilla dai ɓangaren tsaro idan aka tattara zai tashi da kuɗin da suka kai akalla naira miliyan dubu sau dubu sau dubu kusan 5, wato kimanin tiriliyan 5 ɗin da har tsohon shugaban ƙasa marigayi Yar'adua ya koma ga Allah bai taɓa tura su a matsayin kasafin kuɗin tarayyar Najeriya ba. Abin da ya sa suka fara tantama da tababa akan irin tarin tilin kuɗin da ake tura a ɓangaren tsaron da ba aiki ne da za a gani a ƙasa ba, da kuma ma'aikatar kasafi da tsare-tsare da ma'aikatar kuɗin tarayyar Najeriya da jimilla aka tura musu sama da tiriliyan 20 da su ma ba aiki ake a ƙasa ba, wanda masana tattalin arziki da bibiyar kuɗaɗe ke gaya wa duniya cewa wannan alama ce da lam'a na cewa to komai fa na iya faruwa, musamman ma dai maganar tsarkake tsamun tsaron da ake cewa ita ba a faye bincikar ta ba. Gashi kuma ministan tsaron tarayyar Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Zamfarawa Alhaji Bello Muhammad Matawalle ya tabbatar da duniya cewa tana Lakurawa da ake cewa sun mamaye arewa maso yammacin Najeriya fa yanzu haka ba su ba 'yan kayan su, an riga an fatattake su kuma an samu sassauci da sa'ida. Yana mai cewa su kansu 'yan bindigan daji suna cikin halin kuncin rayuwa saboda yadda jami'an tsaro suka buɗe musu wuta. Abinda Bello Matawalle ya ce 'yan Najeriya su ƙara haƙuri, nan ba daɗewa ba maganar matsalar tsaro ma za ta zama tarihi baki ɗaya. To sai dai mu da yake ba za mu bar sakonnin ku su zama tarihi ba, bari mu bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da ka aike mana na wannan rana.
Saƙonmu na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce ku faɗa wa gwamna Malam Uba Sani ya ƙara ƙoƙari wajen kawo zaman lafiya a jihar Kaduna. Saƙo daga Malam Yaro Sabon Garin Majeru. Mai wannan saƙo ko ya ce an ce ka ce ku tambaya mana gwamnoninmu me yasa suke gudun talakawa suke guduwa Abuja, ko da yake ba komai, shekarar 2027 tana nan zuwa. Saƙon Sa'idu Sanato Ƙofar Jatau Zaria City. Sabuti unguwar malamai Dutsen Abbako ya ce dangane da turmutsutsun da aka gani ya faru a jihar Anambra da Oyo da Abuja gurin raba shinkafa har ya jawo aka rasa rayuka. Wannan wata alama ce da ta nuna wa duniya cewa al'ummar Najeriya suna cikin mawuyacin hali. Kawun Lawan Zan Kafi Kubauko ya ce a faɗa masu fita daga PDP suna komawa APC, Allah ya raka taki gona. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko suka faɗa shi ne kwanaki dai ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 886 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin iko su yo sallama daga kan kujerun da suke ganin sun dafe dindindin. Na fa za su auna arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuji wujin wuji su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sigir da Ahmad Ali San Fambe ko ɗauki aikakken rubutacce wasiƙa Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawa hauro biya. Hauro biyawa na tume da galantaban na galanto yarar halin haula hada shugaba zurwa jabo lantina baya ya tumfaye su cikayya na Ganwa dakon jangalin hauro biyawa don ta tsake hauroran zuwa tsibirin dangirai ikwawa. Tarewatawa ku da ƙurƙa'u, ku da shan mundiriki a mulaka'un a zurwa jabolan tuna baya, ki ayi na kwat a sadaka tsamu jaremar hujja ya yi shi kai, kowa ya ji janta ma hauro biya. Ya raganyar tarewatawa hauro biyawa udankala an karkara. A Zaɓi Sonkan dubu bibiya da daɗi shirin bakwai ba. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutaccen wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.